A wannan 'yan watannin mun ga abubuwa da yawa wanda yake na ishara da aka yi cewar yara matasa suna kashe hal mata haka da kuma harkar fyaɗe. To wannan abu ne wanda yake lalle ya tada mu hankali, kuma yanzu a shi ne ma muke nan muna ta fama ko ina ya kasance an samu an yi tsari na yanda za a dinga sa ido ana ji kuma da kunnuwa, saboda wannan abu mu samu maganin shi. Yau duk abin da yake haddasa wannan abu na farko shine shan miyagun ƙwayoyi da ake. Wannan shan miyagun ƙwayoyi da ake, jami'an tsaro suna ta fama, suna ta ƙoƙari, masu unguwanni da sauran mutane suna ta ƙoƙari na cewar suna ɗan bayyana su ma ana gani ana kama su. To amma duk da wannan abun ne ya yi yawa. Ya yi yawa daga inda abun yake shigo mumu kowa ya sani. Kuma in ya shigo, lokaci ne za a yi a shigo da shi a lokacin da mutane suna hutawa. Lokaci ne da za a shigo da shi a cikin wasu abubuwa da za a yi a ɓoye shi a zo da shi. Lokaci ne da za a yi a shigo da shi a bi ta hanyar wasa ƙwabri a shigo da shi. To duk da haka ana ƙoƙari ana kama su, amma abun ne ya yi yawa. Yawan da ya yi ko ba wani abu ne in aka diba wani a kawo shi a yi amfani da shi a cikin ƙasa, wani ko a wuce da shi a shiga cikin Turai da shi da ƙasashen Larabawa. To duk wani abubuwa ne wanda suke tushen shi ba wani abu ne, makirci ne. In aka zo aka diba yau abin da yake faruwa, ƙasashenmu Allah ya musu arziki. Suna da niyya na su yi yanda za su yi su tashi ya zamanto su ma sun kafa wani abu wanda yake zai zamanto mai amfanin jama'a, wanda zai zama jama'a ta samu ci gaba. A fi ƙarfin abinci, a fi ƙarfin wani abubuwa na bukatu. To akwai wanda su ba sa so a yi haka saboda ba wani abu ne sun ga ganin kamar sun mallake mu. To waɗannan abubuwa ne su da kansu a ɓoye suna yin wasu abubuwa, wasu dabarunsu. To amma mu abun nan hanya biyu ne za mu bi. Na farko za mu ci gaba da jan hankali, kuma na biyu za mu yi addu'a. Mu ci gaba da addu'o'i saboda wannan abu Allah ya kawo mu sauƙin shi, Allah ya cire mu shi daga cikin ƙasashenmu. Wannan abun ma ya zamanto mu kawai ya zama tarihi ne. Saboda haka muke kuma dama ce na samu, Allah ina kira ga jama'a duka na jihar Damagaram, har gaba ma da jihar Damagaram. Don Allah don Annabi kowa ya mai da hankali akan wannan, a sa idanu, a buɗe kunnuwa, duk abin da aka gani zai zamanto fitina ce kamar shaye-shayen wannan da masu saidawal. Sai an kawo ai za a saida shi, in an saida kuma za a sha. A yi yanda za a yi a sa idanu, a buɗe kunnuwa, wanda yake yana kawo wannan masifar a yi ƙoƙari a yi maganin shi. Kuma ya zamanto a kowane lokaci za a shigo da shi, mutane suna bin abin wannan sau da ƙafa, su tona musu asiri, a kama su, a hana wannan matasan namu shan wannan mugun magani wannan. Shi wannan abu na farko wannan masifa ce. Abin da ya sa na ce masifa ce da ya zamanto mutum munzalin mutum zai zama ya yi aikata wannan mugun abu. To ai ya cewa iyalin shi ya dibi da idon da zai dibi mutane ma jama'a. Ai ka gani abu ne wanda yake ba ƙaramin masifa ba ce. Mu wannan masu yin wannan abu Allah ya shirye su. Kuma wannan hukunci gwargwadon ƙoƙarin kamar in ce alƙalanmu, jujojinmu suna ƙoƙari. Abin ne ya yi yawa. Yau in aka bi wasu abubuwan gidan kaso waɗannan baya ɗaukan mutane. Duk inda gidan kaso yake zai zama ya cika. To duk da haka ƙoƙarin da ake ana yi ana horon.
Ana yi ana jan hankalin, ana yi kuma ana ɗan sassafta mutanen. Amma mutanen ya kamata su gane da cewa sassafta musu da ake ba don wani abu ne, saboda su zama su gyara kansu, su gyara halinsu, su yi yadda zai zamanto sun shiga cikin mutane, a kiyaye wasu abubuwan da za a yi a musguna wa mutane. Abin da baka so amma kalkawa wani. Yau in iyalinsu ne ake wa haka, ai ba su ji daɗi ba.